الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna ranar Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan 4 2020 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Da haka muna yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan dama ta ci gaba da wannan tafsiri, kuma muna addu'a ibadunmu da muke a cikin wannan wata Allah ya karɓa. Matsalolin da muke fama da su wanda aka sani, wanda suka yi dalilin da yasa ake yin tafsirin daga gida, Allah ya yi mana wa'annan matsalolin, Allah ya kawo mana ƙarshen su su zamo tarihi, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Wannan ƙasa tamu Allah ya ƙara kawo zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a cikinta da zaman lafiya. Allah ya kimsa wa shugabanninmu shiriya da takawa da tsoron Allah, ya cilasta su su yi mana adalci, mu kuma Allah ya ba mu iko mu yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Iyayenmu da malamanmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, mu kuma da muka yi saura Allah ya cika mana da imani. Yan uwa da suke neman addu'a wajenmu, maza da mata, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Matsaloli da ake fama da su Allah ya yi mana. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine zai zama darasinmu na 138. Sannan muna cikin aya ta 214, faɗin Allah ta'ala: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Ruwan sha. Na'am. Allah ta'ala ya ce: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Wannan ayar mai albarka mun faro karatunta a jiya, wanda mun karanta wani ɓangare na ayar, wanda cikin abin da muka karanta, mun karanta farkonta daga inda Allah ta'ala yake cewa: am hasibtum an tadkhulul janna. Am ɗin nan muka ce ta zo ne da ma'anar bal, ai bal a hasibtum an tadkhulul janna, shin tsammani kuke yi ku shiga aljanna? Walamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum, alhali misalin irin abin da ya sami al'umman da suka zo kafin ku bai same ku ba. Masatumul ba'sa'u wad-darra, misalin abin da ya shafi al'umman da suka gabace ku shine masatumul ba'sa'u wad-darra, cuta wato ta tsananin talauci da cuta ta rashin lafiya ta shafe su. Wa zulzulu, aka girgiza su girgiza mai tsanani. Wannan gabar ita ce muke cikin karatunta a jiya lokaci yayi. Ma'ana ayar tana jan hankalin muminai ne, kar kai da'awar imani kai tsammanin wannan zai wadace ka ka shiga aljanna, kamar da Allah ta'ala yake cewa: ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna.
الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين آمنوا فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Sadaqu, sadaqu. Allah ta'ala ya ce ahasiban nasu an yutraku, shin mutane tsammanin suke a bar su haka kawai, an ya ƙulu amanna, su yi da'awar cewa mun yi imani. Wannan ya ce ni na yi imani, wannan ya ce ni Ahlus sunna ne, wannan ya ce ni dan makarantar Ahlul Baiti ne, wannan ya ce ni ne mabiyan abin nan shehunai jikokin annabawa. Wannan kowa ya yi da'awa. Wannan da'awar imanin za ta wadatar kuwa? Mutane tsammanin su wannan da'awar za ta wadace su? An ya ƙulu amanna, su ce kawai mun yi imani, wa hum la yuftanun, alhali su ba a jarrabtar su. Ai hakan ba zai yiwu ba. To sai Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, hakika mun jarrabci al'umman da suka gabace su, al'ummomin da suka wuce kafin su, wanda suka zo kafin su, an jarrabce su. Ba a bar su haka kawai su yi da'awar imani shikenan kuma a ɗauke su a sa su a aljanna ba. An jarrabe su da jarrabawa iri-iri. Amfanin jarrabawar, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, domin Allah ya bayyana wanda suka yi gaskiya, suka yi da'awar imani, suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, domin kuma Allah ya bayyana maƙaryata wanda imanin su dama na ƙarya ne. To anan shi ma Allah yake tabbatar da cewa ai ba zai yiwu ba ku shiga aljanna ba tare da irin abin da ya shafi al'umman da ta gabace ku ya shafe ku ba. To sai Allah yake bayyana mana abin da ya shafe su. Allah yake bayyana mana abubuwan da suka shafe su na musibu iri-iri. Yace masathum alba'sa wa darra, abubuwa guda uku Allah ya ambata: masathum alba'sa wa darra wa zulzilu. Wanda muka ce lafazin alba'sa ma'anansa shiddatul faqr, tsananin talauci, daga albu'us ne, tsananin talauci. Kalmar ad-darra kuma shine musiba da take shafar gangar jiki, rashin lafiya da sauransu. Ga sunan jarabawa iri-iri ta rashin lafiya, cututtuka iri-iri. Wa zulzilu, aka girgira su, aka girgiza su, daga zalzala ne, bayan ba to ba girgizan ƙasa ba ake nufi, aka girgiza zukatansu da abubuwan ban tsoro da firgici da damuwoyi iri-iri. Aka girgiza zukatansu da fitintunu manya-manya, aka girgiza zukatansu da shubuhohi, aka girgiza zukatansu da abubuwa na sha'awa. Haka duk al'umman da ta gabata haka ta faru da su. Annabi Adam ya fuskanci jarrabawa, jarrabawar kadai ta fitowa daga aljanna aka dawo da shi duniya, wannan ba karamar jarrabawa ba ce. Annabi Nuhu ya fuskanci jarrabawa, shekara 950 yana wa'azi, 950. Amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil.
Amana ma'ahu illa qalil.
Ba wanda suka yi imani tare da shi sai yan kaɗan. Malaman tafsiri suke cewa ko mutum 80 ko 40 ko mutum 8. Gayar abin da aka faɗa mutum 80 a cikin shekaru 950 da ya yana wa'azi. Wahalhalun da ya sha ya yi wa'azi, kuma Allah ya jarabce shi da ɗa wanda ba na gari ba, da mata kuma wadda ba ta gari ba, yana tufka suna warwarewa, haka yi ta fama. Haka Annabi Ibrahim Allah ya jarabce shi da wannan jarabawa iri-iri, har ta kai aka kama shi, aka ɗaure shi, aka jefa shi cikin wuta, wanda Allah ya hana mu wutar ta ƙona shi. Ya yi hijira, ya bar garin, ya koma wato ainihin can yankin Falastin da zama. Annabi Yusuf jarrabawa ta fitina ta zaman gidan kurkuku, zaman gidan kaso. Shekaru nawa ya yi a kaso? Malaman tafsiri na cewa kai shekara 7 a gidan kaso, a gidan kurkuku. Bayan wannan kuma ya fuskanci fitina ta sha'awa, matar da ta so wato ainihin ya yi zina da ita, ko matar mai gidansa. A wannan ba ƙaramin fitina ba ce, shi ma dai Allah ya kare shi ta wannan ɓangaren. Duk da sabubban da zai sa ya fada wannan sha'awar sun tabbata, ga ta dai matar ubangidansa, ga ta kuma mai kyau da kyau, ba wai wato mace ce mummuna ba, ba tsohuwa ba kuma, da ƙuruciyarta kuma ga ta da kyau. Sannan kuma ga su cikin gida ba wanda zai shigo, don gida ne na masu mulki, ba wanda zai shigo. Sannan kuma ta sa sutura irin wadda take jan hankali don ta ja hankalin shi, kuma ta rurruhe ƙofofi, ba wanda zai shigo. Kaga duk wani abubuwan da za su ja shi zuwa gare ta sun tabbata, amma kuma Allah ya kare shi, Allah ya kare shi bai faɗa wannan ba.
A ga wannan ba karaman fitina bace ba. Annabi Suleiman Allah ya jarabce shi da fitina ta mulki. Allah ya bashi mulki. Mulki ba karaman fitina bace ba. Shugabanci ko na gidanka ne ya aka kwashe, balle shugabancin jiha ko shugabancin wata gunduma ko ƙasa gaba ɗaya. Kaga shi ya mulki duniya duka, Annabi Suleiman. Kaga ba karaman jarrabawa bace. Kuma ya tsaya ya bi dokar Allah, ya tsaya ya bi dokar Allah wajen gudanar da mulkinsa, wanda wannan kuma mulkin ya zai masa alkhairi. Kaga wannan jarrabawa ce. Wani idan aka jarabce shi da mulki a yau, zaka ga ba zai iya daurewa ba. Shine zalunci, shine handama, shine babakere. Dukkan wanda baya goyon bayansa zai karya shi, ko da gaskiya ko ba gaskiya, da sauran abubuwa irin wannan, da nuna izza da takabburi da girman kai da karan tsaye ga dokokin Allah, duka zaka samu ana yi. Wanda Annabi Suleiman kaga Allah ya bashi mulki, amma kuma shi haka bata faru da shi ba. Annabi Musa Allah ya jarabce shi, kusan yana daga cikin annabawan da suka fi annabawa fuskantar manya-manyan jarabobi. Annabi Musa bayan ya fuskanci wahala da fitintunu na tsakanin shi da Fir'auna, kuma bayan an hallaka Fir'aunan kuma al'ummansa da suka yi imani da shi kuma su ne suka yi ta bashi wahala. Ko a cikin karatutukanmu na Suratul Baqara na baya duka mun biyo ta irin wahalhalun da Annabi Musa ya sha a tare da Bani Isra'il. Annabi Ayyub Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, shekaru da yawa yana rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, wanda har ya roƙi Allah daga baya, bayan wasu wani lokaci mai tsawo yana jinya, ya roƙi Allah, Allah ya yi masa wannan rashin lafiya ɗin. Kaga akwai jarrabta a gangar jiki, shine alba'sa wa darra ɗin. Annabin Allah ne Annabi Ayyub, yayi shekaru masu yawa yana jinya. Annabi Isa shi ma ya fuskanci irin wannan jarbobin iri-iri, har aka yi yunkurin kashe shi, Allah ya ɗauke shi ya yi sama da shi. Sannan mu dawo kan annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma irin jarrabawar da ya fuskanta da wulaƙancin da ya fuskanta, a zage shi, a shaƙe shi, har shaƙe shi sun taɓa yi, a sa tsakanin wato ainihin mayafinsa a haɗa a shaƙe wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani daga cikin sahabansa ya zo ya tunkuɗe su daga kansa. Cutarwa iri-iri, a jefa ƙazanta a gidansa, a ɗora masa ƙazanta a bayansa yana sallah, cutarwa iri-iri da zagi, sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbansa su ma sun fuskanci jarabawa iri-iri. Masathumul ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu. Dan haka tsananin talauci da rashi ya shafe su. Talauci, ka tambayi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma tarihin su, zaka ga hatta suturan kirki ba su da ita. Sun baro dukiyoyinsu sun koma Madina da zama, sun bar dukiyoyinsu sun koma Madina, dukiyansu kafirai sun kwashe, ta zama ganima gare su. Su kuma nan Madina da suka zo, al'ansar dama ba wani arziki ba ne gare su sosai, manoma ne. Sannan ga muhajirun sun zo, su suke ɗaukar nauyin su, kai zaka raba gidanka biyu ka ba ɗan uwanka ya zauna. Har ta kai ma wasu sahabbai da suke yi hijira ya zama babu gida, babu inda za su zauna, sai da suka dawo masallaci da zama, wanda ake kiransu ashabu suffa. Suka dawo masallaci da zama saboda ba inda za su zauna, duka gidaje sun cika. Al'ansar dukiyar da suke da ita gaba ɗaya sun raba sun tsakaninsu, sun yi musharaka da 'yan uwansu almuhajirun, ya zama ba komai a hannunsu. Sai mutum ya zama zani ɗi ne a jikinsa, shi zai ɗaura kuma shi zai yafa. Har annabi yake cewa mata idan an je masallaci, in an ɗago daga sajada, kar su ɗago kansu har sai maza sun zauna. Me yasa ake cewa kar mata su ɗago kansu? Saboda in sun ɗago kansu za su iya ganin tsiraicin wani, tunda zanen a ɗangale yake, yayo sama ƙwarai, shi aka ɗaura kuma shi aka yafa. Da haka in yayi sajada to ta iwa wani abu da yake ƙasan zanen nashi ya bayyana. Shi yasa annabi ya ce wa mata su daina ɗagowa har sai maza sun zauna sannan su ɗago. Kaga wannan tsananin talauci da suka fuskanta kenan. Ba a samu warwarewa ba sai da aka yi irin su yaƙin Khaibar da yaƙin, wato yaƙin Khaibar da sauransu. Aka yi fatuhu Makka da yaƙin Khaibar, lokacin ne aka dan fara warwarewa. Haka ga cututtuka iri-iri da ya shafe su, wadarra wa zulzulu, aka girgiza su. Ka je ka duba tarihin yaƙin Uhud da kuma yaƙin da aka yi, yaƙin Ghazwatul Ahzab, da yaƙin da aka yi Ghazwatu Mu'ta, da yaƙin Tabuka, irin wahalar da sahabbai suka sha. Wa zulzilu, aka girgiza su. A ganin a kowane ɓangare sun fuskanci jarabawa, a dukiyansu sun fuskanci jarabawa, a jikinsu, a rayukansu.
Shi yasa aka yi amfani da kalmar masathum dan a yi ishara zuwa ga cewa abin ya shafi gangar jikinsu ne mubasharatan. Amma duka wannan wahalhalun bai sa sun yi rauni ba, ba su yi rauni daga imaninsu ba. A nan ana nuna hikimar Ubangiji a yayin da yake jarabtar bayansa muminai da irin waɗannan musibin manya-manya, domin a bayyana mai imanin gaskiya a kuma bayyana mai imanin ƙarya. Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Yace za mu riƙa jarabtar ku hatta na'lamal mujahidina minkum. Allah ya ce lallai za mu riƙa jarabtar ku har sai mun bayyana masu ƙoƙari daga cikinku, mujahidai daga cikinku, wasabirina, har sai mun bayyana masu haƙurin cikinku, wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu riƙa jarrabta, za mu jarraba labarinku da ayyukanku. Suratu Muhammad aya ta 31. Dan haka shi zinari ba a gane ingancinsa, ba a gane kyan zinari sai an sa shi a cikin wuta an narka shi, sai an sa shi a wuta an narka sannan ake gane kyan shi, kyan shi yake fitowa. Icce na turaren wuta ba a gane ƙanshinsa sai an sa shi cikin wuta ta ƙona shi. Idan aka ɗauko itacen turare na wuta da wanda ba na turare aka haɗa, duka ice ne, amma ba a gane bambancin da yake tsakaninsu sai an sa su a cikin wuta. Wannan zaka je yana ƙauri, wannan kuma zaka je yana mai, yana ƙanshi. To haka ne, haka gaba ɗaya a lokacin da muke kara zube a cakuɗe da musulman da kafiran da munafukan da na kirkin da na banzar, ba a gane na kirkin haka, ba a ganewa a fuska, ba a ganewa a riga, ba nan gizo yake saka ba, sai an zuba a cikin wuta. Ma'ana sai jarrabawa ta zo, sai jarrabawa ta zo a lokacin ne za a tantance su wane ne masu imanin gaskiya kuma su wane ne 'yan jabu wanda suke da'awar imanin kawai da fatar baki. Da haka ba a gane muminin gaskiya sai jarrabawa ta zo. Don haka yake wajibi akan kowane mai imani ya yi haƙuri a yayin jarrabawa. Akan addininka za a cutar da kai, za a yi maka izgili akan addininka, wani lokacin a gaban idanka, wani lokacin a bayan idanka. Sai dai ka yi haƙuri ka tabbata akan imaninka. Ka kalli abin da ya samu ulul azmi minar rusul, ulul azmi manya-manya jagorori daga cikin manzanni wanda muka lissafa ɗin nan, kalli irin abin da ya same su. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cikin sajada a gurin da ya fi kowane guri aminci a ban ƙasa, wanda shine masallacin Allah mai alfarma. Amma za a samu wani ɗagiya, za a samu wani taghiya, wani kangararre ya zo ya ɗauko mahaifar raƙuma da jininta da ruwan haihuwarta ya zo ya ɗora a gadon bayan manzon Allah. Yana cikin sajada, yana ibada, yana sajada a wurin da ya fi kowane guri daraja, ya fi kowane guri aminci. Manzon Allah ya yi haƙuri. Wanda ba kowa zai iya haƙurin wannan wulaƙancin ba sai wanda yake cikin ulul azmi minar rusul. Ba kowa zai iya irin wannan haƙurin ba. Manzon Allah zai ci gaba da sajadansa, ba zai ɗago ba, wannan abin yana gadon bayansa, ya zamansa a haka har sai wata daga cikin 'ya'yansa wadda ita ce na Fatima, tana karama lokacin, ta zo ta cire wannan mahaifar daga bayansa, ta jefar da wannan mahaifar. Su kuma waɗancan suka koma gefe suna faɗuwa akan junansu, suna dariya, suna raha, suna kyalkacewa da dariya, saboda sun yi wa annabi wulakanci. Kuma annabi ya yi haƙuri. To balantana kai dan an maka wani maganan banza ko bakan ma na gana ko zagi ko wani abu irin wannan, mutum ya ce zai rabu da imaninsa, wannan kuskure ne. Da haka mumini ya yi haƙuri, ya nemi ladan haƙuri, ya san cewa duk yanda wahala ta kai ƙarshen ta dai a ce a kashe ka, ba shi ba ne ba ƙarshen tika tika tik, ƙarshen jarabawa dai a ce a raba ka da rayuwarka. To idan ka mutu akan haƙuri, ka yi haƙuri akan addinin Allah, ko da Allah ya kaddara maka mutuwa a kansa, za ka yi intiƙali ne min darin ila khairin minha. Za ka bar wani gida ne ka je zuwa wanda ya fi shi alkhairi. Za ka bar wannan gidan duniya ne da yake cike da wahala, yake cike da fitintunu da jarrabawa, ka koma gidan aminci, darus salam, ka koma gidan aminci. Wannan shi da ta. Don haka ashe mutum ya haƙuri da kowace irin jarrabawa, kamar yadda wa'innan magabatan suka yi haƙuri. Kalli yadda Allah yake ba mu labari, masatumul ba'asa'u, tsananin talauci ya shafe su, wadarra, da tsananin cuta, wa zulzilu, aka girgiza su, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Hatta ya ƙular rasul, har sai manzo da wanda suka yi imani tare da shi yana cewa yaushe taimakon Allah zai zo, yaushe ne taimakon Allah. Lafazin ya ƙulu a nan ya zo da kira'o'i guda biyu. Akwai kira'ar ya ƙula hatta ya ƙula, akwai kira'ar Nafi' hatta ya ƙulu.
Da ruhu'a yana ya zo da nasaba, ya zo da ruhu'a, kuma kowace kira'a ce ingantacciya. Wanda suka karanta da rufu'a, wanda shine Nafi, sun karanta ne tare da jefar da ita hatta din, ba su bari ta yi aikinta ba, sai ta zama kamar mubtada ce, wannan shi kuma ya zama khabar ɗinta ne. Su kuma wanda suka karanta da nasaba, wanda su ne jumhur, wato sun yi i'malin ainihin ita hatta ɗin ne, ma'ana sun sa hatta ɗin ta yi aiki, tunda mun san hatta takan yi wa fi'ili mudari'i nasaba bi an mudmara a wujuban ba'da hatta, ko karatun nahwu, hatta ya qula, ya qula fi'il mudari mansubun bi an mudmara wujuban ba'da hatta. An gane karatun nahwu mu? An tuna ko? Kaga sai ta hatta ya qula kenan, za hatta ta yi aikin ta na nasaba. An gane? Shi yasa suka mayar da shi mansub. Amma ita hatta ba ta yin wannan aikin sai ga abin da zai zo nan gaba, sai ga abin da zai zo nan gaba. To amma nan in muka duba, tana ana ba da labarin abin da ya wuce a baya ne. To tunda ana ba da labarin abin da ya wuce baya ne, ya za a yi kuma hatta ta ɗauki nasaba? Tunda ita aikin ta takan yi shi ne idan abin da akan abin da zai zo nan gaba, kuma nan labari ake bamu akan abin da ya wuce a baya. To malamai suka ba da amsa, malaman li'irabi suka ce an yi mata nasaba ne ala hikayatil hali, akan hikayatul hal, ana hakaito abin da ya faru ne kamar a yanzu ne yake faruwa. Akwai abin da suke kira hikayatu halin madin li ihdarihi fi zihin, a hakaito abin da ya wuce don a halarto maka shi a cikin kwakwalwarka. Abin ya wuce amma sai a kawo maka shi da sigar mudari'i, kamar gashi a gabanka yana faruwa. To idan hatta ta zo a irin wannan, duk da abin da ya wuce ne take bada labari, amma an ɗauko maka shi da siga ta mudari'i, to tana iya yin aikin ta na nasaba. Ina ba ta fahimta. Hatta ya ƙula ar-rasulu, lafazin ar-rasul abinda ake nufi da shi anan aljins, ba wani manzo guda ɗaya ba, ana nufin manzan al'ummar, domin kowace al'umma za ta fuskanci irin wannan jarabawa. Kowane manzo ya fuskanci irin wannan jarabawa, kuma jarabawa takan kai tsananin da har hatta ya ƙula, har ya faɗi abin da ya faɗa ɗin nan kenan. Hatta ya ƙular rasulu min ha'ula alladhina zulzilu wa massatuhum alba'sa'u wad-darra, har sai manzo ya faɗa daga cikin wa'innan da suka fuskanci wannan jarabawar, aka girgiza su, tsananin talauci da cuta ya shafe su, har manzansu kenan, ba wani manzo guda ɗaya ake nufi ba, har manzan wannan al'ummar, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi. Lafazin ma'ahu anan, musahaba da ta zo anan musahaba ce fil qawli wal iman, wanda suka yi imani tare da shi sannan kuma suka faɗi abin da ya faɗa tare da shi, kenan musahaba biyu ce anan. An gane? Wallazina amanu ma'ahu, sun faɗi abin da shi manzon nasu ya faɗa, sannan kuma sun yi imani, suka yi imani tare da shi. Ay yaquluna ma'ahu wa hum mu'minuna bihi, suka faɗi abin da ya faɗa tare da shi alhali suna masu imani da shi. Manzon ya faɗa da su wanda suka yi imani tare da shi su ma suka faɗa, suka ce mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah? Mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo? Nan da aka ce mata nasrullah, jumlar maqulul qawli ce, maqul ne na qaul, hatta ya ƙula ɗin can da aka faɗa. Istifham ɗin mata a nan lil istijal ne, wato istifham ne lil istijal, wato suna neman a gaggauto musu da taimakon ne. An gane? Ba wai shakka suke yi ba akan taimakon zai zo ko ba zai zo ba. Da suka ce mata nasrullah, ba wai shakka suke ba shin taimakon zai zo ko ba zai zo ba, shakka suke yi ba. A'a, wasu ma suka ce jumla ce du'a'iyya, addu'a ce suke yi, ma'ana ya Allah ka kawo mana, ka gaggauta kawo mana taimakonka. Wasu kuma suka ce a'a, suna kawo shi ne domin neman a gaggauto musu da abin nan, kamar ka ce yaushe yaushe abin zai faru, ba wai dan kana shakkar faruwansa ba, kana da yaƙinin zai faru tunda Allah ya faɗa. Tabbas nasara tana tare da masu imani, sun imani da wannan, amma suna yin wannan tambayar ne dan a gaggauto, dan wahalan ta kai wahala, dan a gaggauto musu da nasarar. A nan za ka fahimci wato ƙarshen makura da suka kai, wato ta jarrabawa. Nan za ka fahimci irin wato jarrabawan kenan, wahalan ta kai makura ne, lalle sun takura ne, sun kai matuƙar wahala wanda har suka faɗi wannan magana. Domin manzo, kowane manzo ba za ka iya kwatanta ƙarfin imaninsa ba, ba za ka iya kwatanta tirjiyansa da dauriyansa akan manufarsa da imaninsa ba. Manzannin Allah, Allah yana ba su ƙarfin imani. An gane? Wadda wata jarrabawa kowace iri ce ba za ta Za ta raunana musu imani ba, ba za ta girgiza su ba. To manzannin da Allah ya ba su wannan tabbatuwar da wannan kafewar da wannan haƙurin da wannan ƙarfin imanin, amma ya zama haƙurin nasu har ya kai matakin da suna neman a gaggauto musu da nasara, mata nasarullah. Wannan ya nuna cewa wahalan ta kai wahala, wahalan ta kai wahala. Ashe abin ya kai ƙarshe ne, abin ya kai ƙarshe ne. A nan za ka fahimci cewa yana dacewa ashe ga mutum, kuma abin da ya dace ga mutum idan ya tashi neman nasara to ya neme ta a wajen wanda yake da ikonta, shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Manzanni da wanda suka yi imani da su idan sun kai wani mataki na wahala to sukan nemi taimakon Allah ne, ba taimakon wani suke zuwa nema ba, Allah suke neman taimakonsa. Shine abu na farko. Sannan daga baya sai ka yi riko da sababi wanda ya dace. Da haka ana neman taimako ne a wajen Allah. Wa man nasru illa min indillah, nasara ba ta zamo ba face daga Allah. Haka a wajen Allah ake neman nasara. Wani mai hikima yana cewa wala rubba nazilatin yadiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraju daqat falamma istahkamat halaqatuha furujat wa kuntu adhunnuha la tufraju. Yake cewa yaso da dama musiba wadda wato zaka ga saurayi matashi ya kai matuƙa na wahala game da ita, ta kai ta ya takura, ya kai matuƙar wahala, wata musiba ta afka masa, ta wahalar da shi, ya jiga, ya wahala, ya jigata. Yace kuma wa inda Allahi min hal makhraju, amma mafitar wannan musibar yana wajen Allah. Haka Allah zai kamata ka roƙa domin Allah ya fitar da kai daga kowace irin musiba. Yace daqat, wahalan ta kai wahala, falamma stahkamat halaqatuha, yayin da musibar ta kewaye shi ta ko'ina, furujat, sai Allah ya yi wannan musibar. Yace wa kuntu azunnaha la tufa, har ma da na fara ɗebe tsammani cewa wato mafita ba za ta zo ba. Kenan inna ma al-usri yusra fa inna ma al-usri yusra. Haka idan wahala ta kai wahala to wajen Allah ake neman gudunmawa. Sannan a nan ana nuna maka cewa shi mumini wanda wato muminai wanda suka yi imani da manzannin Allah, zaka ga manhajinsu irin manhajin manzannin ne. Duk wanda ya imani da wani manzo to manhajinsa yakan dace da manhajin wannan manzon. Da haka in ya tashi faɗa to zai faɗi abin da manzansa ya faɗa ne. Idan ya tashi aiki zai yi aikin da manzansa ya aikata ne, ba zai kaucewa sunnar manzansa ba. Ba da za a kace kana da awar sunna sannan kuma a ga aikinka ya saba wa sunna, magananka ta saba wa sunna, manhajinka ya saba wa sunna. Wannan da'awa ce ta ƙarya. Dukkan wanda ya yi imani da manzo imani na gaskiya to zai yi ƙoƙari komai nashi, mu'amalansa, maganganunsa, aikinsa, ibadansa ya dace da na wannan manzon. Tun daga shi nan Allah ya ce hatta ya ƙular rasulu, sai ce wallazina amanu ma'ahu. Kaga faɗansu ta zo tsaya, faɗansu ta zo ɗaya da ta manzansu. Suka ce mata me mata nasrullah. Kaga sun yi ittifaki akan wannan kalma ta nema a gaggauta kawo musu nasara. Allah ya ce hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, mata nasr, mata nasrullah, har sai da manzon da wanda suka yi imani tare da shi suka nemi a gaggauto musu da nasara, ana cewa yaushe taimakon Allah zai zo. Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, inna nasarallahi qarib, lalle taimakon Allah kusa yake. Wannan jumla ta ala inna nasarallahi qarib zai iya wa ya kasance jawabi ne na ƙaulin manzon da wanda suka yi imani tare da shi mata nasarullah. Tambayar da suka yi ne aka ba su amsa, jawabi ne na roƙon da suka yi, roƙon da suka yi na a gaggauto musu da nasara manzon, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Wannan tambayar da suka yi ce aka ba su amsa, aka ce ala inna nasrallahi qarib. Kuma ta iya ya kasance wannan jumla ce isti'nafiyya, Allah ne yake bayar da labari game da wato ainihin nasaransa. Allah yake ba wa muminai labarin nasaransa. Allah ne yake ba wa masu imani, manzannin da kuma masu imani labari game da mai nasaransa, cewa nasaransa kusa take. Amma da ya tasu ba su labarin sai ya akkada musu labarin da mu'akkadai masu yawa, tare da bushara ta cewa taimakonsa a kusa yake ba nesa ba. Abin da zai nuna maka wannan, sai aka buɗe jumlar, aka yi ta'abirin jumlar da jumla ismiya ba fi'iliya ba. Aka ce ala inna nasarallahi qarib, wannan jumla ce ismiya, ba a ce satun saruna ba, ba a kawo jumla fi'iliya ba. Inda Allah ya ga dama sai ya ce satun saruna, za ku yi nasara, sai a kawo jumla fi'iliya. Amma sai aka kawo ala inna nasarallahi qarib, A wannan jumla ce ismiya. To ta'abiri da jumla ismiya yana nuni zuwa ga taukidi, yana nuna tabbacin abin zai faru. Sannan kuma aka yi tasdirin jumlar da adatul istiftah addallatu ala tahqiqi madmuniha. Aka buɗe da adatul istiftah, aka ce ala, adat ta buɗe zance ta jan hankali, ku saurara ku ji, wadda aikin da take ita kuma tana tabbatar da abin da take kunshe da shi ne. Tabbas abin nan da za a ba da labarin sa da aka buɗe shi da ala, abin ne da zai tabbatu ko shakka babu. To kaga wannan shi ma wani ta'akidi ne na biyu bayan wancan ta'akidi na farko. Bayan an akkada da jumla a ismiya, sannan aka akkada da ala, sannan kuma aka kawo inna bayan ala din, aka ce ala inna. Ka ita ma inna adatu abin nan ce ko, ita ma adat ce ta taukidi, harfu taukidin ne. Ala inna ya biyo bayan adatul istiftah din, a ce aka ce ala inna, ku saurara ku ji, lallai tabbas haƙiƙa nasarallahi qarib, taimakon Allah kusa yake. Sannan kuma sai aka jingina nasaran zuwa ga Allah. Shi ma wannan ta'kidi ne, dan abin aka ce zai zo daga Allah akwai kokonto. Amma idan aka ce gwamnati ne zai yi maka wani abu, ko Alhaji wani ne zai yi maka wani abu, wani lokacin ba za ka samu tabbas ba sai in kaga abin ya faru. Za ka iya ka dan samu shakka, Alhaji wani ya yi maka alkawari zai maka kaza, to za ka dan samu shakku a kai in ba kaga abin ya tabbata ba. Amma idan Allah aka ce Allah ya maka alkawari, kaga ba maganin shakka, ba maganin shakka. To jingina nasaran zuwa ga Allah dan a tabbatar maka da cewa tabbas za ta zo ko shakka babu, shi yasa aka jingina wa Allah ita, aka ce inna nasarallahi qarib, domin Allah shine alqadiru ala kulli shay'in, mai iko akan dukkanin komai. Kuma Allah shine yawan muminai alkawari, yawa wato bayansa masu imani alkawarin nasara. Yace inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Yace lalle tabbas mu za mu taimaki manzanninmu. Kaga alkawari yayi musu, inna lanansuru rusulana, lalle mu za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, haka kuma a ranar da masu shaida za su miƙe domin bayar da shaida. Kaga a nan Allah ya yi wa manzanninsa alkawari, kuma ya yi wa mai mu'minai alkawarin nasara. To alkawarin Allah kuma baya tashi, inna Allah la yukhliful mi'ad, lalle Allah baya saba alkawari. To kaga nan ake suka ce jumla ce istinafiyya, ta zo don ta tabbatar da cewa nasaran Allah tana kusa kuma tana tare da masu imani. A cikin wannan akwai nuna cikar kudurar Ubangiji da ya ce ala inna nasarallahi qarib. Ana son a nuna maka kudurar Ubangiji kudura ce wadda take cikakkiya, ko shakka babu a ciki. In Allah ya alkawali zai tabbata, kuma Allah yana da ikon yin duk abin da ya ga dama. Sannan a ciki akwai hikimar Allah a yayin da yakan hana wa nasara zuwa tsawon wani ɗan zamani tare da cewa nasaran tana kusa. Allah subhanahu wata'ala yakan hana wa nasaran ta zo tsawon wani lokaci, sai a ɗan ɗauki lokaci mai tsawo nasara ba ta zo ba, tare da cewa kuma nasaran tana kusa, amma Allah sai ya barta ta ƙi zuwa da wuri saboda wasu dalilai. Na ma mun fahimci haka, tunda ya ce kusa take, tunda ko kusa take kamata ya ce da faruwar bala'in ita ma sai ta zo, amma kuma sai ta ƙi zuwa tare da cewa tana kusa. To Allah ne yake dakatar da ita saboda wata hikima wadda watakila nan gaba za mu samu bayani akan hikimar da ta sa nasara take jinkirin zuwa a wasu lokuta. Sannan a cikin ayar za mu fahimci cewa haƙuri akan bala'o'i da Allah yake jarabtar bayansa da shi, haƙuri akan bala'o'i, musamman haƙuri akan zatin Allah, wato ka yi haƙuri wajen biyayya ga Ubangiji, haƙuri akan addini, haƙuri akan bin wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sabubban shiga aljanna, yana daga cikin asbab na shiga aljanna. Domin ma'anar ayar kamar yana cewa isbiru hatta tadkhulul janna, kamar cewa ake yi koyi haƙuri har sai kun shiga aljanna, kamar haka ake faɗa. Kaga a ciki akwai bushara ga muminai, ana yi muminai bushara ne domin a ƙarfafa imaninsu, domin su ci gaba da ƙoƙarin da suke yi na ɗaukaka kalmar Allah, saboda tunanin zuwan nasara. Tunda an ce musu tana kusa, kenan kullum suna tsammanin zuwanta, kenan kullum za su ci gaba da dagewa da ƙoƙari, su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da dagewa, kuma su ci gaba da ƙoƙari wajen ɗaukaka kalmar Allah har ya zuwa lokacin da nasarar za ta zo. Tunda an ce tabbas za ta zo, a yi musu alkawari, alkawarin da ba sa shakka, kuma an nuna musu cewa tana kusa. Wannan kamar ana ƙara musu ƙaimi ne su dage nasarar za ta zo.
Akwai wasu abubuwa dai da suka hana ta zo a yanzu, amma kuma tabbas za ta zo. Sannan kuma a nan ana nuna cewa bayan da za a yi bawa ya kai zuwa ga kamala, bayan da za a yi ka kai matuƙa ta kamala, sai idan mutum ya ɗanɗani kofi na haƙuri. Sai idan ka ɗanɗani mai kofin ɗacin kofin haƙuri. Na musarta haƙurin kamar wani abu ne mai ɗaci da za a baka kasha, domin kalmar Asabar da Larabci daga wannan ne ta samu asali. Na cewa asabru mislu ismihi murrun muzaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asl. Na cewa haƙuri kamar sunansa yake, akwai wata itaciya mai wannan suna, shine maɗaci mai ɗacin nan, sunansa kenan asibir da Larabci. Sai ce to ɗanɗanon haƙuri ɗaci ne da shi, kamar bishiyar wato asibir ne wadda take da ɗaci ita ma. Murrun muzaqatuhu, ɗanɗanonsa ɗaci ne yake da shi, lakin awaqibuhu ahla min al-asl, sai dai abin da zai biyo bayan haƙurin idan an yi kuma ya fi zuma zaƙi. To bayan da za a yi ka kai wato ƙololuwar kamala, ka kai mataki na kamala, sai dai idan ka ɗanɗani musibar haƙuri, sai ka ɗanɗani haƙuri. Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib. Da haka dukkan wanda ya tsaya ya lura da wannan ayar mai daraja da kyau, zai ga ta bayyana wa muminai cewa hanyar aljanna a zagaye take da abubuwa da rai baya so. Hanyar aljanna tana zagaye, duk hanyar da za ta kai ka aljanna to akan zagaye ta da abubuwan da rai baya so. Manzon Allah ya yi gaskiya a hadisinsa ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi daga Anas dan Malik, yake cewa huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bis shahwat. Annabi yake cewa an zagaye aljanna da abubuwan da rai baya so, an kuma zagaye wuta da abubuwa na sha'awa. Zaka ga abin da zai kai ka wuta wani lokacin sai ka biya kuɗi, wani wurin ma har da dukan mutane ake, wani wurin ma a yi turnutsutsu sai an mutu, wasu ma sai sun mutu wurin a shiga abin da kuma abin da zai kai ka wuta ne fa. Amma kaga mutane suna afkawa ciki kamar yadda fara take fadawa cikin haske idan ta ga wuta. Amma abin da zai kai ka aljanna sai kaga mutane guje masa suke. Yanzu da Allah ka je masallaci, ka je masallatai lokacin da ake sallah a masallatai, ka je masallaci ka ga sahu sahu nawa zaka samu, musamman da asuba. Amma ka je hilin ƙwallo ko hilin kokowa, ka ga manyan manyan mutane a gurin, manyan manyan mutane, ka ga yadda yake cika. Wani filin ƙwallon ma sai a ce an yi turnutsutsu da har wasu mutane sun mutu, kuma kuɗi suka biya, tike aka saya aka shiga wurin wasan ƙwallo. Amma ka je wurin da ake wa'azi ko wurin da ake ibada, zaka ga ba irin wannan jama'ar, ba kasafai ake samun su ba. To wannan yana nuna maka cewa ashe ita aljanna an zagaye ta da abubuwan da rai yake so, a rai da baya so, an zagaye ta da abubuwan da rai yake ki baya so. Yake duk abin da zai kai ka aljanna sai ka ga ranka baya son shi. Sai mutum ya samu kamala ta imani a lokacin ne zai riƙa jin ɗanɗanin da'a. A duk lokacin da kake jin ɗanɗanon da'a, kana sallah kana jin daɗi, kana azumi kana jin daɗi, kana fidda kuɗi, kana zakka, kana taimakon talakawa kana jin daɗi, an ce za a fita jihadi ka ji ranka yana jin daɗi, to imaninka ya kai koni, ya kai gaya, imani ya kai gaya. Sai ka riƙa jin halawatul iman, ka riƙa jin ɗanɗanon imani da ayyuka na imani a cikin zuciya. Ita kuma wuta sai aka zagaye ta da abubuwa na sha'awa, abin da rai yake so. Don haka domin mutane su shiga aljanna suna buƙatar su ɗeba wa kansu kewa da al'umman da ta gabata. Annabi Allah yakan ba shi labarin al'ummomin da suka gabata a cikin Alkur'ani don ya tabbatar da zuciyarsa. To haka ake don ka shiga aljanna, to ana buƙatar ka riƙa lallashin zuciyarka da tarihin al'umman da suka gabata, kistoshin al'ummomin da suka gabata, jihadinsu da haƙurinsu da suka yi akan cutarwa. Sunnar Allah ta gudana akan ya mayar da wannan rayuwa ta zamo mai gwagwarmaya ce tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Gwagwarmaya ce, yawmun laka wa yawmun alaika wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ranaku ne da Allah ke jujjuya su tsakanin mutane. Domin idan Allah ya sanya nasara a hannun muminai a koyaushe, kullum su suke nasara. Wani zai bi su ba dan Allah ba, sai dan ya san cewa su za su yi nasara. Za a je a yaƙi a samu ganima, dan wannan zai bi su dan a samu ganima. Amma in ka san cewa yau za a mu iya nasara, kuma ta iya a yi nasara a kanmu, to mai imani ne kawai zai fita. To sai Allah ya mayar da rayuwar ta zamo diwal, ta zamo nazal, wato gwagwarmaya ce, Karɓa karɓa tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Wata rana zaka ga mutanen kirki su suke da rinjayi, su suke da faɗa aji a duniya, wani lokacin kuma kaga na banzar ne suke da wannan. Da haka ja'in ja ne tsakanin al'athar wal fujjar. Rayuwar duniya ja'in ja ce tsakanin tsarkakakkun mutane da kuma fajiran mutane. Yaso da dama zaka ga mutanen da suke wato azzalumai za su kuntatawa muminai, su riƙa ɗanɗana musu nau'ukan azaba iri-iri. Wannan ya faru a baya a tarihi, muna da wannan tarihin. A wannan zamanin ma zaka ji an ce a ƙasa kaza ana azabtar da musulmai, a ƙasa kaza ana karkashe musulmai. Ƙasashe irin su ƙasashen China, ƙasashen Indiya da sauransu, su Burmani ɗin can, zaka ga ana nuna muku, ana nuno a kafafen yada labarai irin yadda ake mai azabtar da musulmai. Ana samun wannan, musulmai su samu kansu a cikin irin wannan halin. Wannan ya sha faruwa a baya. Akwai kuma lokacin da mutanen kirkin su suke yin nasara, sai kaga duniya kuma ta zauna lahiya. Da haka Allah ta'ala ya ɗaukan ma kansa nauyin ƙarshen tika-tika tik, ya ɗaukan ma kansa nauyin cewa wal aqibatu lil muttaqin. Duk yanda aka je aka dawo, duk yanda azzalumai suka samu dama akan mutanen kirki, ƙarshe dai mutanen kirkin ne za su yi galaba. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai na masu takawa ne. Da haka masu takawa a duk lokacin da suka samu kansu a cikin wani hali na damuwa da kuntatawa da tsangwama da hana su su yi addinin su yadda ya kamata, su tsaya su kafe su daure, ƙarshen nasu ne. Ko da su nasaran bata tabbata a hannunsu ba, in sun kafe to wanda za su biyo bayan su za su yi nasara. Wannan sunnar Allah ce. Shi yasa zaka ga ba wani annabin da ya zo ya koma zuwa ga Allah ba tare da ya yi nasara ba. Duk annabin da ya zo bai zai koma wajen Allah ba sai tare da nasara. Duk annabin da ya zo sai da ya nasara. Idan muka ce nasara, kar ka ɗauka cewa nasarar da ake nufi sai ya tabbatar da abin da yake nufi shine nasara. Wannan ba shi ba ne nasara. Nasara shine ka mutu akan manufarka, ka mutu akan imani, ka mutu akan addininka, shine nasara. Ba dole sai Allah ya tabbatar da abin da ka zo tabbatarwa a ce duka sai duniyan nan gaba ɗaya ta zamo sunnar wannan annabin shine yayi nasara. A nasara shine ya zamo shi talalaɗiya ba ta ɗauke shi ba. To babu annabin da ya zo a tarihi aka ba da labarin cewa bayan ya sha wahala ya yi ridda. Ko kun taɓa jin labari a ce ga wani annabi da ya zo al'ummansa suka ba shi wahala suka yi kaza sai ya bar addininsa, ya dawo ya daina da'awar, ko kuma ya ridda ya bar da'awar? Ba taɓa samun wannan ba. Haka duk annabawan Allah gaba ɗayan su sai da suka yi nasara, ma'ana dukkanin su sai da suka mutu akan addinin su, akan manufarsu. Sai dai Allah yakan aiko annabi ba wanda za su yi imani tare da shi sai an mutane kaɗan. Allah zai aiko annabi ko manzo ma daga cikin manzanni, amma a samu ‘yan kaɗan ne za su yi imani da shi. Kalli annabi Nuhu da muka yi bayanin sa ɗazu, mutum nawa ne suka yi imani tare da shi? Shekara nawa yana wa'azi? Annabi Ibrahim a tarihi mutum nawa ne aka ce sun yi imani da shi in ban da Lutu? Allah kawai cewa wa amana lahu Lut. Ka taɓa jin an ce wani ya yi imani da shi bayan annabi Lut? Sai matarsa, sai kuma ‘ya'yansa da ya haifa, jikokinsa ne da ‘ya'yansa aka yi ta ba da labari. An gane ko? Jikokinsa da ‘ya'yansa da jikokinsa ne aka ba da labarin sun yi imani, sun gadi annabtarsa. Amma wa aka ce ya yi imani tare da shi? Amma wannan bai rage masa daraja ba. Allah ya sa shi cikin ulul azmi minar rusul. Kai cikin manzanni ma daga manzan Allah sai Annabi Ibrahim, ba wanda ya kai shi daraja. In ka cire manzan Allah ba wanda ya kai Annabi Ibrahim daraja a cikin annabawa gaba ɗaya. Amma a tarihi ba a faɗi wanda suka yi imani da shi ba in banda annabi Lutu sai matarsa, sai kuma 'ya'yansa da jikokinsa. An fahimci wannan? A hadisin Ukasha annabi yake cewa ya ga wani annabi mutum ɗaya ne ko mutum biyu tare da shi. Kai wani annabi ya zo ba kowa tare da shi, haka ya zo a hadisi. Wani annabi kuma wata 'yar tawaga ce da ba su kai mutum 10 ba tare da shi. Amma ba a cewa annabin bai nasara ba, ya yi nasara tunda ya mutu akan manufarsa, ya mutu akan manufarsa. Wannan shine nasara. Da haka Allah bai kallafa wa annabawa da masu da'awa cewa dole sai nasara ta tabbata a hannunka a lokacin ne ka zama mai da'awa, ko kuma a lokacin ne Allah zai baka sakamako, ko kuma a lokacin ne Allah zai ɗaukaka darajarka. Darajanka za ta ɗaukaka ne gwargwadon gwagwarmayar ka da ƙoƙarinka, ko da ko nasara ba ta tabbata a hannunka ba. Ta yiwa ka zo ka yi gwagwarmayar ka share ma wasu fage, wasu ne za su biyo bayan ka nasarar ta tabbata a hannunsu, to kai ma ka yi nasara tare da su. An gane wannan? Don haka nasaran Allah kusa take, da Allah ya ce wala ya ce ala inna nasarallahi qarib, nasaran Allah tana kusa. Sai dai Allah yakan sa nasaran ta yi jinkirin zuwa saboda wata hikima tashi ko kuma saboda wasu dalilai. Dalilan ko da ya zama saboda masu da'awar imanin ba su yi shiri ba, ba su yi kintsi ba, irin shirin da in nasaran ta zo za su riƙe ta ta ɗore.
Mun gane wannan? Yau a kaddara cewa yau kawai a ce shikenan nasara ta tabbata, ko ina yanzu za a yi aiki da shari'a musulunci. To zaka ga musulmin ne zai fara tashi ma ya yaƙe ta, ita shari'a ta musulunci. A ce yau Nijar misali, a kaddara yau za a yi aiki, za a yi wato constitution na Nijar zai zamo shine Alkur'ani. Yau a ce za a kafa wannan dokar, sai aka ce za a yi vote a 'yan Nijar musulmi 99%, ku yi vote in kuna son Alkur'ani ya zamo shine in kayi zina za a jefe ka, in kayi sata za a yanke maka hannu, in kayi kisan kai za a yi maka kisasi, in kayi kaza kaza kaza, duk a bayyana wannan. In aka yi ƙuri'a, da wuya ƙuri'an ta sha, da wuya ta yi rinjayi. Mutane za su ga ba su shiryan ma wannan ba. To sai Allah, to ba ku shirya ba, ya za a yi nasara ta zo ba ku shirya ba? Da ka rashin shiryawanku, ba ku yi tattalin takawa ba, ba a yi tattalin imani ba, ba a yi tanadin ilimin da nasara za ta bayyana ba. Da ka sai Allah ya ƙyale ta, ba za ta zo ba sai lokacin da kuka shirya. Ko kuma ya zama rashin ikhlasi, masu gwagwarmayar ba dan Allah suke yi ba. A duk lokacin da ya zama gwagwarmayar ku babu ikhlasi, ana ta da'awa a kai can a kai can, ba dan Allah ake yi ba, to nasaran ba za ta zo ba. Domin nasara takan bayyana ne akan a hannun wanda yake yin aikinsa da ikhlasi. Wanda ba da ikhlasi yake ba, nasaran tana zuwa zai daina. Daman abin yake so, nasaran yake so, nasaran tana zuwa sai ya daina yin gwagwarmayar da yake. Amma mai yi da ikhlasi shine zai dore da aikinsa har mutuwa. Sannan Allah yakan iya hana wa nasara zuwa saboda samuwar gurɓatattu, bara gurbi a cikin musulmi, munafikai wanda suke wa musuluncin zagon ƙasa. Kuna gini, wasu suna rusawa, kuna gini, waɗansu suna rusawa, wasu na ginawa, wasu na warwarewa. To irin wannan yakan hana wa nasara zuwa shi ma. Haka ko nasaran ta ce ta zo, to akwai wanda za su warware ta, akwai wanda za su yaƙe ta kuma da sunan musulunci. To lokacin sai zama lokacin zuwan ta bai ba. Nasara takan yi jinkirin zuwa saboda mutane sun zaɓi duniya sun bar lahira. Mutane sun zaɓi duniya, duniya ce suka mayar ita ce gayarsu, ya zama ba a damu da lahira ba. To wannan ma yakan hana wa nasara zuwa. Nasara takan yi jinkirin zuwa saboda munanawa Allah zato, ya zama musulmi ba sa kyautatawa Allah zato. To wannan ma yakan hana wa nasara zuwa. Fidda rai daga zuwan nasarar ma yana hana mata zuwa, ya zama sun yi ya'asu, sun fidda rai. A duk lokacin da ka fidda rai daga samun nasara, to ba za ka same ta ba kuwa. Da kana fidda rai, to za ka daina yin duk wani gwagwarmaya da zai tabbatar da nasara. Domin ai za ka yi gwagwarmayan ne saboda kana da tabbacin cewa nasaran za ta zo. Amma in ka fidda rai daga zuwan nasaran, to za ka daina yin gwagwarmayar. Na kasan nasaran fa ba zuwa. Kai mu yanzu musulmi fa shikenan. Yanzu zaka ga akwai musulmin da zai ce yanzu fa mu kawai musulmi sai dai mu yi haƙuri, amma yanzu maganar da za a ce musulunci ya dawo shi yake da faɗa a ji a duniya, babu shi. Wani ma zaka ji ya ce sai dai in mahadi ya bayyana. Wata in dai ba mahadi ya bayyana ba ya dawo, ɗai nasara ta dawo ma musulmi. Yanzu musulmi shi ke nan an gama da su. Alhali musulmin duniya sun taɓa shiga halin da ya fi wanda muke ciki a yanzu, kuma ƙarshe nasaran ta zo. Yanzu ba ana la ilaha illallah ba, ba ana musuluncin ba, ana karatun, an yi yayin da ba a yi a duniya, an yayin da ba a yin wannan kwata-kwata, kuma nasaran ta zo, kuma aka yi wannan. Yanzu kuma gashi ana yi, sannan kuma mutane su ce sun fidda rai, shikenan yanzu musulmi mu ma riga an rinjaye mu, an riga an fi ƙarfin mu. To wannan ya asu din idan ya shiga musulmi shikenan sai a daina jihadi, a daina ƙoƙari, a daina duk wani yunkuri na tabbatar da addinin musulunci. Allah yakan sa nasara ta yi jinkirin zuwa saboda al'umma su dawo gare shi, su dawo su yi tuba, su yi masa da'a, su yi masa biyayya, su gyara alakansu da Ubangiji. Dan wannan sai Allah ya hana wa nasara zuwa. Amma dai nasaran tana kusa, kamar da Allah ya tabbatar, ala inna nasarallahi qarib. Yace kuma wa man nasru illa min indillah, nasara bata zama waface daga Allah. Kuma Allah ya alƙawari la yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah zai taimaki wanda suka taimake shi. Dukkan wanda yake gwagwarmaya dan ɗaukaka addinin Allah, Allah zai taimake shi. Kuma ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, kuma ya kasance wannan haƙƙi ne akan mu, inji Allah, mu taimaki masu imani. Shi imani Allah yake buƙata, da takawa, da taimakon addini, da kafewa, da jihadi, da gwagwarmaya, da kuma kauce ma waɗancan abubuwa da muka ambata da suke hanawa nasara zuwa. To sai kaga nasarar ta tabbata. Allah ya ce me? Ala inna nasarallahi qarib. Da wannan za mu fahimci cewa ita wannan sura mai daraja, tun daga faɗin Allah ta'ala wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya da muka wuce a baya, har zuwa wannan ayar, za mu ga ayoyin sun bayyana mana kashe-kashen mutane a rayuwar duniya, yadda mutane suka karkasu a wannan rayuwar ta duniya. Sannan ayoyin Sun kira muminai zuwa ga su yi riko da dukkanin koyarwar musulunci. Musulmi su yi riko da dukkanin koyarwa ta musulunci. Kar mu zama masu imani da wani sashi na koyarwar musulunci kuma kafirce ma wani sashi ko mu ƙi yin aiki da wani sashi. Ayoyin sun kira mu cewa mu yi aiki da dukkanin koyarwa ta addinin musulunci, sannan mu guji wannan duniyar, mu guji kyale-kyalen duniya. Ayoyin sun karantar da mu wannan kyale-kyalen duniya da sha'awoyin duniya su ne suka shagaltar da mushrikai, suka shagaltar da mushrikai, suka saki hanyar Allah, suka kaucewa hanyar Allah, suka ƙi bin abin da manzanni suka zo da shi, saboda sun biye wa sha'awar zuciya, sun biye wa sha'awar rayuwa da shubuhohi da shaidan ya kakkafa musu. Sannan ayoyin sun karantar da muminai su yi wa Allah godiya akan shiryewar da Allah ya musu, shiryar da Allah ya ba su, to su gode wa Allah akan wannan. Da mun samun kanka akan gaskiya ba ƙarfinka ba ne, ba wayanka ba ne, ba iliminka ba ne, ba ƙoƙarinka ba ne, gaban katar na Allah, gaban katar ne daga Allah. To ya kamata dukkan wanda ya samu kansa akan hanyar gaskiya ya gode wa Allah. Sannan kuma ayoyin sun yi nuna wa muminai su kallafa wa kansu ɗaukan dauriya da haƙuri. Ayoyin sun bayyana cewa muminai lallai su kallafa wa kansu, su cilasta wa kansu haƙuri da juriya akan addinin Allah domin su dace da nasara. Don haka akwai buƙatar juriya, akwai buƙatar haƙuri. Shi yasa aka baka tarihin 'yan mazan jiya, irin wahalar da suka sha da irin gwagwarmayar da suka yi da irin haƙurin da suka yi har nasara ta zo musu. To kamar ana cewa kai ma ka yi koyi da su domin ka samu nasara. A taƙaice Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul janna, shin ko kuna tsammanin ku shiga aljanna? Shin kuna tsammanin ku shiga aljanna ne? Wannan kamar inkari ake yi akan wannan. Walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, bayan irin abin da ya samu al'ummar da suka wuce kafin ku bai same ku ba? Hakan ba zai yi ba. Ba za ku shiga aljanna ba sai irin abin da ya same su ya same ku, kun yi haƙuri yadda suka yi sannan ku shiga aljanna. Me ya same su? Yace masatumul ba'sa'u wad-darra'u, tsananin cuta, tsananin talauci ya shafe su, wad-darra'u da tsananin cuta ta rashin lafiya, wa zulzulu aka girgiza su, hatta ya ƙular rasulu, har manzo ya kasance yana cewa, har sai da manzan wannan al'ummar ya kasance yana cewa mata nasrullah. Ar-rasulu ana muka ce jinsi ne, manzan al'ummar da hakan ta faru da su, wanda suka sha wahala aka girgiza su, har manzansu da wanda suka yi imani tare da shi, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi suka ce mata nasrullah, ko suke cewa mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah? Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, inna nasarallahi qarib, lalle taimakon Allah kusa yake. Sai ya ce yas'alunaka madha yunfiqun.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ta'ala ya ce yas'alunaka madha yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil وما تنفقوا من خير فإن الله به وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ne yake shiryar da masu imani bayan abin da muka ji a baya. To a nan sai Allah yake shiryar da muminai zuwa ga abin da zai taimaka musu su tunkuɗe cutarwar maƙiyansu. Wace hanya za ku bi don ku samu galaba akan maƙiyanku? Shine su malala dukiyoyinsu akan ayyukan ɗa'a. Ka ɗauki dukiyoyinku, ku yi amfani da dukiyoyinku ku sa su cikin ayyukan ɗa'a. To a lokacin ne me? A lokacin ne za ku samu nasara akan maƙiya. Sannan muminai su tattali kansu, su kintsa kansu domin ɗaukaka kalmar Allah. Kowa ya shirya kansa, ya yi shirin ko ta kwana domin jihadi, domin gwagwarmaya don ɗaukaka addinin Allah. Kenan abubuwa ne guda biyu wanda za su sa a yi galaba akan maƙiya, musulunci ya zamo shine yake faɗa a ji a duniya. Abu na farko, sa dukiya cikin ayyukan da'a. Abu na biyu, shirya zuciya, mutum ya kintsa zuciyarsa da imani da takawa da shiri da tattali da za a tunkari kafirci da kafirai, a tabbatar da musulunci, a tabbatar da imani a ban ƙasa. Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini Wal aqrabina zuwa ƙarshe. Suna tambayar kan me za su ciyar na dukiyoyinsu. Imam al-Alusi yake cewa, wato daga Ibn Jarir, yake cewa an Ibn Jarir, Ibn Jarir qala, yake cewa Ibn Jarir at-Tabari shaykhul mufassirin yake cewa sa'ala al-mu'minuna Rasulullah, mu'minai ne suka tambayi manzon Allah. Ina bayani akan dalilin saukar ayar. Mu'minai ne suka tambayi manzon Allah aina yaɗu amwalahum, ina za su sanya dukiyoyinsu, a ina yafi dacewa, a ina yafi cancanta su sanya dukiyoyinsu. Yace fa anzalallahu ta'ala yas'alunaka madha yunfiqun, sai Allah ya saukar da wannan ayar. An kuma samu wata ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yace kana Amru bin al-Jamuh shaykhan kabiran, ya kasance wani sahabi da ake kiransa Amru bin al-Jamuh dattijo ne wanda yake ya girmama, ya manyanta, wa indahu malun kasir, kuma yana da dukiya mai yawa a tare da shi, Allah ya bashi dukiya mai yawa. Fa qala ya Rasulullah, shine yazo yace ya manzon Allah, bi maza na tasaddaq, da me za mu yi sadaka, wa ala man nunfiq, akan wa za mu ciyar da dukiyarmu, ma'ana wa yafi cancanta mu ciyar. Yace fa anzalat ko fa nazalat hazihi al-aya, sai wannan ayar ta sauka. Allah yace yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayar ka, ai as-sahaba radiyallahu anhu, sahabbanka Allah ya yarda da su, suna tambayar ka ma za yunfiqun. Wannan ka din khitab ne da ake fuskantar da shi zuwa ga manzon Allah. Suna tambayar ka kai manzon Allah, ma za yunfiqun, me za su ciyar na dukiyoyinsu. A nan abin da zai bayyana gare mu shine kwaɗayin sahabbai, tsananin kwaɗayin sahabbai game da me, game da lada, tsananin kwaɗayin sahabbai game da ilimi. Suna son su san komai za su yi a ba su ilimi a kai, a ba su haske a kai. Amma ciyarwa ai kowa ya san ciyarwa, amma me yasa suke tambaya? Dan a ba su kaifiyar ciyarwar yanda za su yi ta, ta yadda za su fi samun lada. Da haka su sahabbai komai suna yin sa ne bisa ilimi. Idan ba su da ilimi akai to za su je su yi tambaya. Wannan yana nuna maka kwaɗayin sahabbai game da ilimi da kuma kwaɗayin su game da lada. Irin wannan tambayar da sahabbai suke wa manzon Allah, wadda take nuna kwaɗayin su zuwa ga ilimi, yake nuna kwaɗayin su zuwa ga samun abubuwa na alkhairi, suna tsananin kwaɗayin su samu alkhairi, su samu lada mai yawa. Irin wannan tambayoyin sun zo a Qur'ani da yawa, sama da wuri 12, fiye da guri 12 inda sahabbai suke tambayar manzon Allah, Allah yake bayar da labari suna tambayar ka game da kaza. A cikin Suratul Baqara kadai wannan ya maimaito har gurare guda shida, har guri shida inda suka tambayi manzon Allah, Allah ya buɗe ayar da yas'alunaka ko kuma wa yas'alunaka. Mun wuce wurin farko ko yas'alunaka anil ahilla, mun wuce wannan gurin, suna tambaye ka game da jirajiran wata. Nan kuma muna kan yas'alunaka ma za yunfiqun. Nan gaba insha Allah za mu cimma inda yace yas'alunaka anil shahril harami qitalin fi. In mun ƙara gaba insha Allah za mu cimma yas'alunaka anil khamri wal maisir. In mun ƙara gaba insha Allah za mu cimma wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair. In mun ƙara wuri na shida za mu samu wa yas'alunaka anil mahid. Har gurare shida suke wa manzon Allah tambaya game da wasu abubuwa na hukunce-hukunce, suna buƙatar su samu ilimi akan wannan, yaya za su yi don su samu cikakkiyar lada. Sai Allah ya bada amsa ya ce kul, ka ce musu kaza, kamar yadda nan ma aka ba su amsa da irin wannan. Da haka anan abin da suke tambaya me za su ciyar, yas'alunaka madha yunfiqun. Ma ɗin nan ismu istifham ne mubtada, ismu istifham ne mubtada. Za din ita kuma ismu mausulin ne ya zama khabar ɗinsa, sai zama jumlar yunfiquna sila ce ta mausul, a'id din sai zama mahzuf ne, zaka kaddara shi da madha yunfiqunahu, kana yas'alunaka madha yunfiqunahu. Wannan idan ba a jefar da za din ba, amma idan aka jefar da za sai li'irabin ya kasance maza ismun, wato ismu istifhamin ne mabniun ala sukun fi mahalli nasbin maf'ulin ne muqaddam, zai gabaci amil ɗinsa wanda shine yunfiquna. Kenan yas'alunaka yunfiquna maza, sai zama maza din ya zama shine maf'ul bihi muqaddam. An gane? Sai zama yunfiquna fi'il mudari ne, fa'ilin sawawul jama'a, maf'ul bihi din shine maza. A dukkanin li'irabin guda biyu ma'anan ba za ta canza ba, duka ma'anan ɗaya ne. Da haka tambayar anan suna tambayar mai za su ciyar ne, ba akan wa za su ciyar ba. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka mai za su ciyar na dukiyoyinsu, ma'ana jinsin abin da za su ciyar da gwargwadon abin da za su ciyar da kuma kaifiyar yadda za su yi ciyarwar. A nan suna wannan tambayar ne domin su san ta wace hanya ne za su fi samun lada, kuma su yi abin yadda shari'a ta ce don su samu cikakkiyar lada. Shi yasa suke yin wannan tambayar.
Amma ciyarwa dai sun saba yin ciyarwa tun kafin zuwa musulunci, tun lokacin jahiliya suna ciyar da dukiyoyinsu, suna ciyar da iyalinsu, suna ciyar da baki, suna kaza, duk suna yin wannan a lokacin jahiliya. Amma yanzu so suke su san wace ciyarwa ce a musulunci musulunci yadda da ita, wacce ce bai yadda da ita ba, kuma yaya za su yi wadda ya yadda da ita, da wace kaifiya, kuma wane ne yake ya cancanci kaza, wane ne ya fi cancanta, kuma gwargwadon wani gwargwado za su ciyar. Duk suna buƙatar sanin wannan. To a gaba ta gaba wadda za mu zo mu karanta a darasi mai zuwa insha Allah, za mu yi bayanin abin da za a ciyar din da kuma suwa za a ciyar, suwa suka fi cancanta insha Allah. Da haka anan za mu tsaya saboda lokaci, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wuraren da aka samu kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar mu manta da Malam Alhaji Isaka musahi cikin addu'a. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗunsa, Allah ya sa wannan cuta ta zai masa kafara, ta zama zakar jiki. Allah ya tashe shi, Allah ya tashi kafaɗunsa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne da shi da sauran 'yan uwa musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.